Sirrin juna ni da aminina, bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaka ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaka ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaka ana ginawa ne a cikin amana. Alaka gyara ake a cikin baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Me alaƙa ta gaske da gaskiya? Kar mu biye wa so so na zuciya. Me alaƙa? Alaƙa, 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 alaƙa. Alaƙa, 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 alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina. Muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaka ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaka ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaka ana ginawa ne a cikin amana. Alaka gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Me alaƙa ta gaske da gaskiya? Kar mu biye wa so so na zuciya. Me alaƙa?
Kuma kawai bari na je gidan na mika sallan nan.
A'a, to tsaya mana tukunna. Yauwa, gashi.
A ai da ka bashi.
Kamar ya fa?
Dan na fita da fitata. Na samu ladan gyara ma waya da na yi ko.
Gaskiya ne fa, ladan can ya fi wannan mai tan inda zan baka. Na gode. Na gode fa.
Shikenan. To ba damuwa.
Na gode. Na gode.
Ina nan ina ta santin gida, masha Allah, gida kuɗai kyau.
Ba shi yasa na ta damun ki ki zo ki gani ba kuma kika ƙi ki zo?
To cikin ikon Allah yanzu ba gashi Allah ya kani ba?
Haka ne kuma Umma.
To, yar gidan ummanta.
Na'am.
Keken san fa ni kayan sanyin nan fa ba san su nake ba sosai.
A Umma za ki sha wallahi. Tunda kika zo gidan halisan ki kan ai dole ki sha.
Kin san irin wannan kayan zaƙin ni fa, zaƙi-zaƙin fa.
Kai Umma, ki sha mana.
Allah shi albarka.
Kuma ɗan wannan?
Ya ishe ni Allah amfana, Allah sa albarka.
To ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya, zaman kaɗaici. Amarya, sanya alheri ya ba da zaman lafiya.
Amin ya Allah.
Na ce, ba dai yanzu dai mijin naki dai zai dawo ba ko ba da wuri ba?
Kai Umma, to idan ya dawo meye ne?
In ya dawo menene? Ai sai in tashi in gudu. Ido na idon shi in zauna mu iri yana kallo na ina kallon shi siriki?
Umma, Lamir faɗanki ne.
Duk da yake ɗan nawa da kunya. Kin ji shi ma?
Kamal, kana nufin ka yi ƙarfin da za ka iya blackmailing dina kenan?
Kamar yaya kenan mai gida?
Kana nufin za ka iya tura min text ɗin da ba zan gane kai ka tura ba?
Wane test na tura ma?
Kar ka rena min hankali, waye turo wannan saƙon?
Wallahi ban san komai game da wannan saƙon ba.
Kamal, banda ni da kai kun yi hirar Rahama da wani ne?
Ranka ya daɗe, ban yi maganar Rahama da kowa ba. Idan na yi maganar Rahama da wani, ai zan sa kaina a rigima.
Kana nufin wanda ya mutu zai iya dawowa kenan, ko kuma ka ce Rahama ce ta tura min saƙon?
Babu ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, na yarda cewa Rahama tana raye.
Ko me yasa ka ce haka?
Baka ga wata ta fita daga cikin restaurant ɗin nan ba da niƙaf a fuskarta?
Kwarai ɗazu da na shigo na ga wata a can da niƙaf a zaune.
Tun da na ganta, jikina ya bani yanayin kamar na san wannan. Kuma kana yin maganar nan, sai na ga tana yanayi da Rahama.
Rahama? To me kake jira?
Da Allah baka ga wata ta fita daga wajen nan da irin niƙaf a fuskanta ba?
Eh, kamar da na ga wani mota ya ɗauki wata ya wuce da ta haka.
Okay. Wannan shine yake nufin fitar da fitar tasa kenan. Tabdija. Lallai ko zai ga bala'i kuwa. Tab.
Kawu, bismillah, zo ka zauna.
Halisa. Ai ba zama ne ya kawo ni ba, kuma ni yanzu na zauna ma in yi laifi?
Wanda kawuwa za ka yi wa laifi.
Su wanda zan wa laifin ai sun san kansu. Saboda ana gudun kada in zo mu faɗa miki gaskiya. Dan ba dan haka ba ai da an yo wannan gayyatar hadda ne. Mun taho tare. Amma sai aka zara jiki aka taho. Kuma wallahi wannan harshen nawa, Halisa, ba zai daina zuwa yana gaya miki gaskiya ba.
Kawu Bala kenan. To kai gaskiyar gare ka har da zaka kira wani ba shi da gaskiya? In har haka ne sai dai in kirawo matarka, amma ba dai kai ƙato ba in kirawo ka mu jeru mu kamo hanya mu taho.
Eh, dole ki faɗa haka. Za ki ɗauko ƙato goɗoɗo ki sako shi a gaba ku zo wajen yarsa ba. Amma da marigayi yana da rai, ai ke baki isa ki faɗa haka ba. Duk abin da marigayi zai haɗu da ke fito wajen ƴar nan daidai nake da ni. Kuma Halisa, ni ba komai ne ya kani ba. Zuwa na yi in yi miki nasiha. Kin san wanda duk ya rasa manya to ya yi asara. Ki buɗe kunnen ki ji. Ki zauna lafiya da mijinki. Yi na yi bari na bari. Ki kuma yi taka tsantsan da 'yan gulma da makircin tsiya. Domin mu abin da tarbiyya ta tabbatar da mu a kai, mutum ko shi ya tsuguna ya haife ka, matuƙar ba zai ja girmansa ba, yana shiga ta lungu saƙo ya taho gidan ɗa, ya zo ya gaya miki magana wacce za ta ɓata miki zamantakewar aurenki da mijinki. To kowane ne wannan, kar ki saki ki biye masa. Aljanna ki tana nan ƙarƙashin ƙafar mijinki. Daɗin Islamiyya kenan. Soyayya da ba ai ba kin ga ai ba za a iya zuwa a gaya miki haka ba.
Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna.
Ni ba ka gani nan? Ba na son abin da zai haɗa ni da wata Rahama ko kuma mai ma kama da ita gaba ɗaya.
Ba fa so nake ka haɗa wani abu da ita ba. Kawai ina so mu ba ta dama ne saboda ta ce akwai magana da za ta faɗa mana, amma dole sai a gaban ka.
Kaga dan Allah. Dan Allah bar wannan maganar. Ka tashi mu je mu yi lunch.
Na ɗauka ai siyowa za mu yi ba, siyo mana za a yi.
Allah. Ka manta ni da kai yanzu akwai bambanci ne?
Oh, haka ne kuma.
Salamu alaikum.
Ka dai faɗa masa.
Ya na gan ku cikin raha ne.
Wai mutumin ne yake so ya manta da cewa ni yanzu mai aure ne shi kuma katon goro.
Gaskiya ne. Ya nemi dama na zo na gabatar maka da work plan ɗin nan ne da muka fitar na kamfanin tumatir.
A to wannan abu ya yi daidai. Ai in dai dama kana nan sannan kuma tare da Samira sai dai ku tsora daga inda aka tsaya kawai za a ce ko?
Alhamdulillah.
Mu daga nan za mu tashi mu je mu yi lunch.
Ka gaya amarya cewa zan yi zuwa na na musamman.
Mutumina ya ji mana. Wai da Allah baka ga wanda ka ya karɓa min waya ya gyara min nan ba?
Ban gane me kake nufi ba.
A nan shagon naka fa ya karɓa min waya fa ya gyara fa.
To ina ruwana? Lokacin da ka zo nan shagon ka tambaye ni, na kula ka ne ma?
Haka ka ce wai?
Haka na ce, isasshe.
Wallahi tallahi baka isa ba.
Ok, ban isa ba?
Eh.
To shikenan ka je kai abin da za ka yi.
Haka ka ce ko?
An gaya ma haka ɗin isasshen kawai.
To za ka ga me zai faru.
To, ni dai yanzu zan tafi. Allah ya bada zaman lafiya, ya kare ki daga sharrin masu sharri. Eh, Allah Ubangiji ya baku zaman lafiya.
Kin ga Habiba, ƙara ki fito kawai ki gaya mata ni ne masharancin. Ba sai kin tsaya kina ta wani gugar zana ba.
Haba Balarabe, daga na yi wa ‘yattawa addu'a shi kenan.
Dole ki faɗa haka. Amma dai ina son ki san abin da dama kin san shi. Ni Kawu Bala, na rantse da Allah idan da ban amince ba, ban ba da gudunmawa ba, ban sa hannuna akan auren Halisa ba, Ke kin san da auren nan bai yi ba, bare har a zo a samu waje ana gaya min magana.
Oh, Balaraba kenan. Har yanzu cikin zuciyarka da akwai tsatsa a magana auren nan. To kina dai ji da kunnenki ko? Ni zan tafi.
To dan Allah Umma da kawo ku yi haƙuri.
Kar ki damu, ƙyale ta, daidai nake da ita.
To.
To bari zo ta
Billahi la ilaha illa huwa.
Na gode. To zan wuce.
To wuce mana.
To ta kanka zan bi? Ha?
Inda rabo yanda ya tafi, ke ma mallakar ki zan wuce.
A Allah ya kiyaye. Cabbi, Allah ya kiyaye.
Halisa.
Ba da ni ba.
Ki yi haƙuri ba. Kada ki riƙa damuwa don kin ga mana irin wannan abubuwan da Habiba. Kuma ni yanzu ba komai ne ya kawo ni gidan nan ba. A matsayina na uba a wajenki, dole ne saboda damuwar da nake da ita a kanki, dole in shigo time to time don in tabbatar da kina cikin ƙoshin lafiya. Ni zan koma.
To na gode kawu, zauna mana.
A'a, ai ba zama na zo yi ba, wannan kawai shine ya kani. Eh, tafiya zan yi.
To bari in zo dai.
To kin ga Halisa.
Na?
Dan miƙo min Pepsi nan. Kin san ni in dai ne arba da ita.
Ha ba kawu, bari in ɗauko ma wani.
Jini na yana a ban wannan ragowar, jini na yana son Pepsi.
To kawu. Bari in zo.
To, dan hanzarta.
To.
Masha Allah.
Yawwa. To, Kawu gashi, ai ce fa to.
Pepsi. Halisa?
A'a ba kawu, ai yi wa kai ne. Gashi.
Kai, iko sai Allah. Wannan ta tafi dai ko?
Kuma ta tafi.
To, kai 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 kai, abu yayi kyau. Allah ya saka da alheri.
Amin ya.
Ai mahaifin naki Allah ya gafarta masa.
Amin.
Kuna yara wata rana muna zaune ya ce kaga yaran nan kun fito za ku makaranta. Yake cewa wata rana su za su ɗau nauyinku.
Allah sarki.
Tarihi mai mai ta kansa. Yanzu ga lokaci na fara gani. Na gode.
Na gode sosai.
Na gode. To ni zan koma.
To Allah ya kiyaye hanya.
To masha Allah.
A gaida mutane.
Amin ya Allah.
Na gode Amin ya Allah.
Kai. Allah miki albarka. Masha Allah. A'a.
Hello?
Da na ji ka shiru kwana biyu na ɗauka ko laifin yayana ne ya shafe ni ka share ni.
No, wallahi ba haka ba ne, ko kaɗan. Mun koma bakin aiki ne ga dangadan shi yasa ka ji ni shiru.
Ok. To yaushe za mu haɗu kenan?
Eh, yanzu haka ma ina kan wani aiki ne, ina ɗan zama busy, amma insha Allah zan kira ka ko gobe ne sai mu haɗu.
To Allah ya kai mu.
Hello?
Waye wannan kamar Hisham?
Ni ne mana, kana mamaki ne?
Hakika na yi matuƙar mamaki.
Ok, da Allah idan babu damuwa ina son mu haɗu da ku nan da awa ɗaya.
Ka gaya min wuri da kuma lokaci.
Har yanzu baka ce komai dangane da kayan ɗakin da ka ce za a siyo ba.
Karki damu, ba abun damuwa ba ne, saboda za mu kewaya wajajen sai da furnitures sai mu duba wanda ya dace.
Me zai sa ku zagaye? Bayan ga inda za ku je ku kashe kwarkwata idon ku, ku zaɓi abin da ranku yake so.
A ina kenan?
Vento Furniture. A Vento Furniture za ku iya samun kowane irin kayayyakin ɗaki da amarya take buƙata don yin adon ɗaki irin na zamani. Bugu da ƙari, akwai wata garaɓasa mai suna Ango da Amarya wadda kamfanin Vento suka fara. Duk ango da amarya da suka zo suka sayayya kayan adon ɗakin su a Vento Furniture, akwai kyauta ta musamman wadda Vento Furniture ta tanadar musu.
Allah amarya, kuma Vento Furniture za mu je mu yi sayayya kayan ɗaki don mu more wannan garaɓasa.
Kwarai kuwa ango, na goyi da bayanka.
Yawwa, Vento Furniture. Ina angwaye da amare, ku garzaya Vento Furniture domin samun wannan garaɓasar kar ta wuce ku.
Za ku iya ziyartar rassanmu a wurare kamar haka: shago mai lamba L32 33 Jabi Lake Mall, babban birnin tarayya Abuja, lamba 79 Allen Avenue, Ikeja, jihar Lagos, lamba 25 Glover Road, Ikoyi, jihar Lagos, lamba 7A Titina Zikwe, Port Harcourt, jihar Rivers. Ko ku shiga shafinmu na yanar gizo www.bentofurniture.com.
Bento Furniture, mun zagaye ko'ina. Salamu alaikum al'ummar jihar Kano. Ga wata garaɓasa ta samu, sabuwar kasuwar da ke tsakiyar shahararrun kasuwannin jihar Kano, wato Thuraya Mall, mallakin MC Dream Concept Limited. A wannan kasuwar za a mori abubuwa kamar haka: ruwan famfo mai inganci, magudanar ruwa, kayan yaƙi da gobara, ATM machine, masallaci, gidan wanka, tsayayyen wutar lantarki, tsaro na awa 24, wajen ajiye motoci na zamani, lambu don shaƙatawa, titi mai kyau da kuma sabis na intanet. Za ku iya tuntuɓar mu a lambobin waya kamar haka. Ku garzaya ku mallaki naku shagon yanzu kafin shagunan su ƙare. Thuraya Mall, mallakin MC Dreams Concept Limited, number 17/19 Niger Street, wato tsohon ginin Royal Tropicana.
'Yan kallo sukan ji daɗi su ga sababbin fuskoki a cikin shirye-shirye masu dogon zango, musamman a ce wannan sababbin fuskokin suna da jajircewa ƙwarai da gaske. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa mutane suke matuƙar ƙaunar shirye-shirye masu dogon zango. Sannan kuma Bismillah.
Kai, an yi zan sha shayi kuwa? Ka san ina kiyaye abubuwa da yawa, musamman da yake shekaru sun ja.
Z&Y Black Tea ne, na tabbata an ka sha godiya ce za ta biyo ba.
Lallai wannan ganyen shayin yayi. Ina matuƙar godiya a gare ka da ka gabatar min da shi. Na ji gaba ɗaya ba shi da irin wannan ɗacin da gafi-gafi irin na sauran ganyen shayi.
Wannan shine dalilin da ya sa masu ciwon siga, hawan jini da olsa suke iya sha ba tare da fargaba ba.
Lallai Z&Y Black Tea duniya ne, a ci gaba da gashi.
Z&Y ganyen shayi na.
Z&Y Black Tea.
Mu ne na ɗaya ganyen shayin mu. Z&Y muke da nagarta.
Muna fatan dai lafiya.
Babanmu ya mutu, mun zama marayu. An ce babu maraya sai rago.
Mun zabura mun noma gonar da baban mai ban mana na gado. Amma abin da muka samu mu huɗu gaba ɗaya bai fi abincin mutum biyu ba.
An ce ba mu saka taki ba ne, noman da ba a sa taki ba, ba a samun komai.
Mun sayar da dukkanin abin da muka mallaka, mun sayi taki. A maimakon gonar da ya haɓaka, sai ya naƙasa.
An ce ba mai amfani da takin Boko Fertilizer ba ne. Domin shi ne takin da idan kai amfani da shi a ƙaramar gona take iya ba da amfanin gonan da ya fi na babban gona.
Mun sai da rabin gonarmu, mun zo da kuɗi isasshe domin mu ma a ba mu Boko Fertilizer domin sunan mu ya canja daga marayu.
Ina fatan za mu samu Boko Fertilizer, ba za a ce mana an wawashe shi ba.
Shi Boko Fertilizer bai taɓa yankewa ba, kuma muna da shi kala-kala, kuma sunan shi ma bunƙasar gona.
Alhamdulillah. Yaya da kaka zan ƙara aure.
Ni kuma zan ƙara yaya. Boko Fertilizer hanyar haɓaka gona da kuma haɓaka arzikinku. Boko Fertilizer akwai ire-irensu kamar NPK 2010-10 Special, 2010-5, 15-15 Special, 27-13-13, Special Maize Blends da sauransu. Suna da takin zamani na masara, shinkafa, dawa, maiwa, gero. Yana nan a Kuntire kan titin zuwa Ungogo number 61, Kano State. Lambar waya 070 35697939. Kai, kun ga sarki. A'a, sarki, ashe kana zuwa Rufai da sayayya? Kwarai kuwa, ai a nan nake sayan duk wani launi na yogurt, fura, biredi, ruwa, shawarma, pizza.
Ga jama'ar gari, ya kamata ku san cewa a ko'ina kuke a faɗin jihar Kano da kewaye,
Za ku iya samun shagunan Rufaida a kusa da ku.
A unguwanni kamar su Sharaɗa, Kabuga da kuma Zuro.
Kamar su Kurna, Caranci da sauran ƙananan unguwanni.
Da kuma garuruwa kamar irin su Abuja, Bauchi, Maiduguri da kuma Lagos.
Za ku samu shagon Rufaida da kayansu gabaki ɗaya.
Rufaida Yogurts and Drinks.
Yalla bai, gashi nan.
Kaga, tafi shagon ka mu ji an yi ƙarar ka.
Inna lillahi, yalla bai. Mene kuma aka yi karata?
Kun haɗa baki kun cuce shi, kun canja masa waya.
Shi tambaye shi zai iya rantsewa akan hakan?
Saboda me zan rantse? Saboda me?
To ni ma ku wallahi baka isa ka dora min laifin da ban aikata ba.
Garba, wai me yake faruwa?
Wannan mutumin ne za su zo su mun shari. Wai mun haɗa baki mun canza wa wani waya.
Ai ba sharri ba ne, mutumin da ya canja min waya daga cikin wannan shagon naka ne.
Wai wane ne?
Jamilu ne, sun gama magana a nan gurin. Ya ka bayan ya kawo mun gyaran wayar shi. Wai ni kuma in gyara masa wayar, ni kuma da ya zo ku kula shi ban yi ba.
Jamilu?
Shi.
Tafi.
Malam, wai me ke faruwa ne?
Ai komai ma ya faru.
Gaskiya abokina, ka mana fintinkau.
Allah ko?
Ka ji daɗin abincin nan kuwa?
Kai dai ci gaba da santin ka kawai.
Amma kuma ka san ma ba ni na girka ba?
To ba ke ce girka ba.
Wallahi Maryam ce duka ta yi, ni kawai salat na yanka.
Shi yasa na ɗan ji canji kaɗan. Amma duk da haka dai ba laifi. Lallai na jinjina miki ke ma Maryam.
Na gode.
A ai kin cancanci aiwa miki.
Na gode.
Gaskiya dai Maryam, ke ma dai wanda zai aure ki dai ya ɗan more kaɗan.
Na gode.
Kamal, ka yi iyakacin ƙoƙarin da za ka yi, ka dage, ka daure, ka nemo mana plate number motar nan.
An gama, ranka ya daɗe.
Saboda Kamal, idan Rahama ce ko kuma wacce take kama da Rahama ta san wannan sirrin namu, wallahi muna cikin tashin hankali, muna cikin barazana.
Na san da haka, ranka ya daɗe, saboda ni ma in hakan ta faru abin zai shafe ni.
Daga ƙarshe, allowance ɗin nan da nake baka na yau da kullum zan tura maka cikin account ɗinka. Sannan idan akwai wani kuɗi da kake buƙata, don Allah ka sanar da ni da wuri, zan baka. Amma dai ka ƙara damtse, ka tashi tsaye, ka gano mana plate number motar don akwai matsala. Rahama.
To ranka ya daɗe, an gama, duk abin da ka faɗa shi za a yi.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Malam Fad.
Dan matso nan. A shi waje.
Long time.
Ka san ruwa ta canza, dole kira ya canza.
Haka ne.
Don na yi mamaki da kace za ka zo ka same mu a nan.
Kada ku yi mamaki. Na fahimci a baya ban kyauta muku ba. Musamman ma kai Fahad. Wannan dalilin ne yasa na buƙaci mu haɗu da ku domin na ba ku haƙuri.
Gaskiya ne Hisham, ka san mu masu ƙaunar ka ne. Kuma tunda ka gane kuskuren ka yanzu ka dawo kana so ka gyara kuskuren ka, ba wani abu ba ne.
Haka ne.
Haka Allah yake so. Idan mutum ya yi kuskure ya gane kuskurensa, sai ya masa uzuri a ci gaba da rayuwa.
Da fatan dai komai ya wuce, za mu ci gaba da abotar mu.
Dora da kai da muka tsaya.
Hisham na Ummi.
Wai wace Ummi?
Ummi je wannan yaren mana a wanda aka kawo mana kek mana.
Allah? To me kuka yi oda ne?
Ko dai lemun kun ka fara karɓa tukunna.
Ina wata ɗin?
Sai na cinye ka wasan nan.
Me haka ya za ka zo ka samu muna jami'in ka zo ka bar mana da abu?
Ai da majira nake fito daga bayi na jiran muku.
Ai wannan ba adalci ba ne.
Ko adalci kuka sani? Yanzu a ce mahaifiya ta ba da lafiya amma ku kasa taimaka mata?
Au, ce maka akai hidimar mahaifiyarka ce aikin mu a gidan mu kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna ilaihi raji'un. Jama'a ku kawo ɗauki.
Jamilu ya haka?
Ni za
Kai Jamilu kai. Kai bari mana me haka? Dan Allah ka bari.
Bari Muhammad ta dawo za ka ga abin da zai faru a gidan nan.
Salamu alaikum.
Amin, amin wa alaikum salam. Ciska, Kai ne tafi?
Yaya Audu. Wallahi ni ne.
Ya gidan?
Alhamdulillah, ya office.
Wallahi alhamdulillah, ga munan cikin sa. Hajiya tana nan lafiya rigo.
A umma lafiyar talau wallahi.
Alhamdulillah.
Yaya Audu, da Allah ka yi hakurin abin da Isham ya mara nan. Shine dalilin da yasa na kasa zuwa masu yau wallahi.
Ai ba sai ka bani haƙuri ba saboda ni ne na tsokane shi, ba shi da laifi.
Yaya kenan. Duk da kai ka tsokane shi ai ya kamata ya mun kara ai ko? Dalilin da yasa ni ma nake wani kyakkyawan shiri akan shi kenan. Da ina shirye-shiryen mai da shi prison. Saboda dalili na ga hankalin gidansa a kwance yake. Kaga kuma idan hankalin gidan da yana kwance, business ɗinsu gaba zai ta yi. Wanda ni kuma ba haka nake son ji ba.
Gaskiya ne wannan magana taka, ka yi tunani mai kyau, amma abin da nake so ka gane, Hisham is very intelligent. Ka bi shi a hankali, in ka bullo mishi ta can gefen, to shi kuma zai bullo maka ta inda baka sani ba.
To shi kenan yaya, amma kuma yaya ka manta wane ne ƙanin naka? Ciska ne ba.
Gaskiya ne. Bari sa a kawo ma set and white na san.
To shi kenan yaya.
Bismillah.
Masha Allah. Ni yana gani da abinci sai kuma gobe.
Allah ko? To bari dai mu zo.
Hello, salamu alaikum. Ok, to ba matsala sai na zo din insha Allah. Ok, sai na zo din. Na gode.
To, amma dai ba fita za ku yanzu ba.
Wallahi na gama ba tare za mu tafi ba. Sai ni na ga za ka riga ni yin gaba.
Ok, ba tare za mu tafi ba, ni kaɗai zan koma ofis kenan. Ba damuwa, bari in kirawo motocin Legends Right.
Ba sai ka kira su ba. Kawai ka ɗauki mota ta ka tafi da shi, in so in ka je sai wani ya dawo min da ita. Amma kuma ka tafi da Maryam, ka rage mata hanya tun da kai kaɗai ne.
Ƙwarai ko sai ka je ka je ta dinga hanya ko? Dan ni yau ma bana tunanin cewa zan zo ofis ɗin, don ina gama da Alhaji gida zan dawo.
Shikenan. Maryam idan kin shirya sai mu tafi kawai.
Ba damuwa, bari na ɗauko gyalena da jakata.
To mu je.
Haba Jamilu, da girmanka da komai, amma har abada kai baka girma, sai kai ta ɗauko min magana.
Ba umma, ai ni ba zan iya jure in ga suna cin mutunci in shiru ba.
To tun da a gidansu muke yin haya, ba sai mu yi haƙuri ba.
To umma su ba su dubi hakkin makotaka ba?
Tun da ba su duba ba, sai mu yi haƙuri. Yanzu idan matan nan ta kore mu, ina za mu je?
Ta kore mu ya ba kuɗi muka biya wa umma?
Ina da ya gaya maka Jamilu, ka kiyaye, ka kiyaye. Ta.
Ganin Halisa a gidanta ya sa na ƙara sha'awar aure.
Gaskiya dai ni ma ita da Namir suna burge ni. Hakan ya sa na fara sha'awar yin aure wallahi.
To ai ku maza aure ba abu ne mai wahala a gurin ku.
Kamar ya kenan?
Eh, daga kun yi niyya shi kenan.
Ba haka ba ne ba. Mu ma muna da namu ƙalubalen.
Kamar me kenan?
Samun budurwar.
To ai a zamanin yanzu ba mata ba ne suke samun samarin da suke fitowa kai tsaye su ce suna son su. Maza ma suna samun 'yan mata masu son su.
Haka ne.
To kaga kamar kai ba a ce baka da budurwa ko wacce take son ka ba.
Kin san abin da zai baki mamaki? To ba ni da budurwar.
Gaskiya na yi mamaki.
Kada hakan ya baki mamaki, saboda yanayin aikin da muke ni da Namir ya sa ba ma samun lokacin da za mu fita yawo balle mu ga 'yan matan. Ki kalla ki ga irin haɗuwar su ma da Halisa mana.
Haka ne, you are right. Gaskiya ku na daban ne.
Ba haka ba ne ba. Da zarar girma ya fara hawa kan ɗa namiji da wuri a rayuwa, to komai nasa yana canjawa.
Kamar ya kenan?
Za ki ga baya rayuwa kamar yadda sauran samari suke yi. Musamman yaran da suka fito daga gidan arziki suna auren 'ya'yan 'yan uwansu ko kuma 'ya'yan abokanansu. Hakan yana sa mutane suna zargin kamar ba sa son su aura wa talakawa 'ya'yansu.
Haka ne.
Kin gani? Allah dai ya sa mu dace.
Amin.
Na wuni Abba.
Lafiya, yaya gidan?
Alhamdulillah, ya kuma mutanen gida.
So, alhamdulillah.
Masha Allah.
Daman abin da ya sa na ce ina son ganin ka.
Okay.
Abin da ya sa na ce ina son ganin ka dama akan ƙanwarka ne.
Ummi, Allah sa dai ba wani abu ta yi ba.
No, lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Kaga ta gama makaranta, zamanta haka babu wani abin yi. Muka ga bai dace ba, ya kamata a ce ta fara aiki a kamfani.
Ah, amma Abba ai na tunanin cewa kamar aure za mata ko?
Kwarai za a yi mata aure. Amma kafin mijin ya fito a yi magana auren, gwanda ta fara aikin da ta zauna haka. Tunda tana da diploma kuma a part of accountancy ne. Kaga sai ku samu mata gurbin da ya fi dacewa da ita ko?
A wannan kan ba matsala ai, sai ta yi aiki a ƙarƙashin Shamsu. Tunda accounting department ne.
Shikenan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Yauwa yayi Lamir, na ji daɗi sosai. Zan yi aiki sosai idan na je.
To rufe bakin mu kuma. A'a.
A shirya yau.
Hajj Kamal. Lafiya lau alhamdulillah. Lafiya lau alhamdulillah.
Kaga na buƙaci in ganka cikin gaggawa ko?
Ƙwarai da gaske. Abin har mamaki ya bani domin in kana so mu haɗu a ofis kake cewa ma.
Wani abu ne ya taso kuma na buƙaci in ganka.
Me kenan?
Na gode Khalid.
Ba damuwa.
Ɗan tafiyan nan da muka yi ya sa na ƙara ilimi akan rayuwa.
Sai ka ce wanda kike zaman lectures?
To ai idan zama lectures ɗin ne ma zan so haka.
Ba damuwa, duk sanda kika shirya ni ma a shirye nake.
To shi kenan sai na je ka.
Dinga kula da wanda za ku alaka.
Bismillah.
Dinga kula da wacce zaki alaka. Dinga kula da wacce zaki alaka. Dinga kula da wanda za ka yi alaka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko ba kowa a cikin gidan ne?
Kamar ya ba kowa.
A to na ji ana ta sallama sun kisa amsa.
Ofisa, in sun yi amsa sai mu shiga ciki ai. Gaskiya dai, dan ni ɓata mun lokaci ake, an ɗauko ni da gurin sana'ata sai tafka asara nake.
Kai, yaro ka iya bakinka, dan ka ga mu kai station ba mun kawo ka nan. Nonsense.
Alan wai lafiya ana ta sallama kun ki ku amsa?
Ai sallama ce ta sa na fito yanzu.
Ya na ga kana amsa mana sama-sama ne.
Kamar ya ina wa mutane magana cikin isa.
Dan Allah, yi mu tafi mu bar gurin nan, kar wani abu ma daban ya ɗauke mana hankali.
Kai, ka sai na ganin gama magana, ka ji ko?
Ni ko mene muku kun yi sallama na fito sai kuma bai zama laifi?
Allah.
Malam Jamilu muke nema. Yana nan?
Alaƙa, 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 alaƙa. Muna da alaƙa kyakkyawa da abokina, muna rufe sirrin juna ni da aminina. Bacci baya raba mu, tare muke koyaushe dare rana. Rayuwar mu muke don gina kanmu mu kaucewa barna. Alaƙa ba a yin ta babu fahimtar juna. Alaƙa ana yi ne in har da fahimtar juna. Alaƙa ana ginawa ne a cikin amana. Alaƙa gyara ake a ciki baya da ɓarna. Alaƙar gaskiya san juna. Ɓoye wa juna sirri ko don wata rana. Ko ba a shiri in dai da akwai amana. Za a dinga tuno alkhairan juna. Me alaƙa ta gaske da gaskiya. Kar mu biye wa so na zuciya.